Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Ahmad ne ya ce, "Na ji daɗin wannan sirrin da kika bani na haƙuri, wanda ba kowane ɗan adam bane yake iya juriyar yinsa. Ni ma zan yi ƙoƙarin ganin na yi koyi da wannan haƙurin naki wanda ya zama miki riba a cikin al'amuranki. Ina alfahari da samun mata ta gari irinki. Allah ya ci gaba da baki juriyar haƙuri a kowane irin hali kika tsinci kanki a ciki don ki ƙara samun nasara da ɗaukaka a rayuwarki." Murmushin jin daɗi Minal ta yi saboda yadda ta ji Ahmad ɗin na yabanta da kuma yi mata fatan alkhairi. Wannan abin alfaharinta ne a ce tana samun irin wannan jinjinawar a gurinsa. "Thanks, Abu Muhammad," Minal ta faɗa cike da jin daɗi. "You are welcome, Ummu Muhammad," cewar Ahmad. Ido Minal ta tsara masa kafin ta ɗara da cewa, "Yaya, ban faɗa maka magana da nace zan faɗa maka ba." "Go ahead," Ahmad ya faɗa. Minal ce ta ce, "Yanzu for instance, idan na ce maka na samar maka mata ka aure ta, za ka yi accepting ɗinta?" Minal ta watso masa tambayar. Taɓe baki yayi kafin ya ce, "Yau kuma tsokana kike jin yi ko kuma za ki rama maganar da na faɗa miki ne a da?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "No yaya, ba tsokana bace, I'm serious, kawai ka bani amsa ta." Ido ya tsira mata saboda ganin ba wasa take masa ba. Maimakon ya bata amsa, sai ma wayarsa da ya ɗauko ya fara daddannawa. Ganin bai ɗauki maganarta da muhimmanci ba ya sa ta ce fuska ta ce, "Please answer my question." Daga kai yayi ya kalle ta kafin ya kau da kansa cikin basarwa ya ce, "No, ba zan yi accepting ɗin ba." "Saboda me?" Minal ta tambaya. Kai tsaye shi ma ya bata amsa da cewar, "Saboda ba zan yi adalci ba." Murmushi ta ta ce, "Idan kuma ya kasance bayan rai na fa?" Da sauri ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ko da kuwa bayan ran naki ne." Minal ce ta sake tambayarsa da cewa, "Idan kuma ya zamana ɗaya daga cikin burina da nake son ka cika min idan bana raye, shin zaka aikata hakan?" Shiru Ahmad ya yi saboda yadda ya ji tambayar ɗin ta da ke shi. Sanin yanzu idan ya ce zai nuna mata ɓacin rai akan irin wannan maganar take masa, zai iya tayar mata da ciwonta ko kuma su samu saɓani, wanda baya fatan hakan ya kasance. Hakan ya sa ya sassauta murya ya ce, "Don Allah Minal, ki bar wannan maganar, ɓacin rai take sanya ni." Marmashin ƙarfin hali Minal ta yi ta ce, "I'm sorry yaya, a yanzu na san za ka ɗauki magana ta a matsayin shirme, sai dai nan gaba za ka fahimci dalili na yi maka zaɓi, saboda bana son kai da Junior ku kasance cikin maraici na, shi yasa na zaɓa maka wacce za ta dace da kai. Za kuma ta kula min da kai, sannan kuma ya kasance zaɓin masoyiyarka. Na san kai ma idan ka ji wacce na zaɓa maka za ka yi farin ciki da hakan saboda kyawawan halayenta." Kallon takaici ya yi mata kafin ya ja ƙaramin tsaki ba tare da ya yi magana ba, saboda yadda Minal ɗin ke ƙara ɓata masa rai. Sanin ba amsar tambayar da ta yi masa zai bata ba ya sa ta fara magana kai tsaye. "Ba kowa na zaɓa maka ba illa Jauhar." Miƙewa tsaye ya yi tare da watsa mata wani banzan kallo. Duk yadda ya so ya yi controlling ɗin zuciyarsa, hakan ya gagara saboda yadda Minal ta fara kai shi bango. "I'm tired of hearing this rubbish from you. Na rasa abin da ya hau kanki kike ɗauko maganar da bata da amfani har kike haɗa ni da wata yarinya. Idan auren zan ƙara, ke zaki faɗa min wacce ya kamata na aura? Da kike maganar bayan ranki, an miki wahayi cewa zaki rasu ne da zaki zauna kina faɗa min magana kamar mai barin wasiya?" Sassauta murya Minal ta yi ta ce, "Please try to understand me." Hannun da ya ɗaga mata ne yasa ta dakata da maganar da take yi. Tsaki ya ja kafin ya fara tafiya da niyyar barin ɗakin, saboda ya san in har ya ci gaba da zama sai sun ci gaba da samun saɓani da Minal. "Ya Ahmad," Minal ta kira sunansa cikin raunin murya. Juyawa ya kalle ta ba tare da ya amsa mata ba. "I'm so sorry. Ba ina nufin na ɓata maka rai ba ne." Shiru Ahmad ya yi ba tare da ya mata magana ba. Hawayen da ya ga tana gogewa ne ya sa jikinsa ya yi sanyi. Takowa ya dawo ɗakin kafin ya ƙarasa gurinta. Zama ya yi kafin ya fara goge mata hawayen ya ce, "It's okay. Na yafe miki, amma ki daina min magana irin wannan." Ɗaga masa kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Lallausan murmushi ya sakar mata kafin ya fara janta da hira. Haka suka ci gaba da hira cikin wasa da dariya kamar ba su bane suka samu matsala a yanzu. Washe gari ne ciwon Minal ya fi na koyaushe muni saboda yadda zuciyar ta take wani irin bugawa, ga numfashinta da ke mata wuyar fita. A yau halin da Minal ke ciki dole hankalin mutum ya tashi tare da tausaya mata. Su kansu likitocin hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba saboda yau ciwon Minal ya kai wani stage wanda sai dai a taya ta da addu'a kawai. Hakan yasa likitoci suka dukufa a kanta.
Tare da sanya mata abin taimakawa numfashi. Da ƙyar likitoci suka samu suka shawo matsalar Minal, amma yanzu sanye take da oxygen. Duk inda Ahmad ya so su bar shi da Minal, hakan ya gagara. Daddy ma da Mami ta kira shi ta sanar da shi, bai wani ɓata lokaci ba ya taho asibitin. Shawarar da ya yanke shine zuwa gobe za a fitar da Minal ƙasar India a yi mata treatment ɗin da ya fi dacewa akan matsalar zuciyarta. A take ya kira akan a nema musu biza na tafiya ƙasar India. Dukan wanda ke gurin hankalinsa a tashe yake. Ahmad kuwa jingina yayi da bango ya rintsa idanuwansa yayin da ya ji zuciyarsa na wani matsanancin bugawa. Dafashin da aka yi ne ya sa ya buɗe idonsa wanda suka canja launi. Ganin dadinsa ya sa ya faɗa jikinsa ya fara sauke ajiyar zuciya. Sai a lokacin ne Ahmad ya samu wasu hawaye suka fara zubo masa. Faɗi yake, "Daddy, sun hana ni ganin Minal, please ka yi musu magana su bar ni na je na ganta." Daddy ɗago shi yayi ya riƙe hannuwansa kamar wani yaro, ya nemi wani benci ya zaunar da shi. Faɗi yake, "Haba Ahmad, kai fa namiji ne, ya kamata ka zama jajirtacce. Insha Allah Minal za ta samu sauƙi. Gobe insha Allah nake so mu fita Indiya da ita. Na san za su ɗaura ta akan medication. Yanzu bari in je in roƙe su ko za su bari ka shiga ka duba ta." Daga masa kai kawai Ahmad yayi saboda yadda ya ji baya son yayi magana. Ko da Daddy ya je ya samu ɗaya daga cikin likitocin, da ƙyar ya samu suka yarda akan Ahmad ya shiga ya duba ta. Cike da murna Ahmad ya nufi ɗakin da Minal ɗin take tare da rakiyar wani likita. Ahmad cak ya tsaya saboda ganin yadda oxygen ke jona a jikin Minal ɗin. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafarsa ya fara tafiya har ya ƙarasa inda Minal ɗin ke kwance. Motsin da Minal ta ji ne ya sa ta buɗe idanuwanta wanda suke alimshe. Ganin Ahmad ne ya sa ta sake murmushin ƙarfin hali tare da miƙo masa hannunta. Da sauri Ahmad ya kama hannunta yayin da hawaye suka fara zubo masa. Girgiza masa kai ta yi alamar ya daina zubar da hawayen da yake yi. Kallonta kawai yake yi saboda wani irin tausayinta da ke ƙoƙarin karyar masa da zuciya. Ƙoƙarin cire robar da aka jona mata wanda ke taimakawa numfashinta take yi, hakan ya sa Minal ya yi saurin girgiza mata kai. Wani irin numfashi mai wayar fita Minal take fitarwa kafin ta fara magana da ƙyar. "Yaya Ahmad," abin da ta iya furtawa kenan. Ahmad ne ya yi saurin dakatar da ita da cewa, "Please Minal, ki daina magana. Kin ga magana na miki wahala, ga numfashinki bai koma normal ba." Mai da numfashi ta fara yi kafin ta ci gaba da cewa, "Ka cewa Ummi." Shiru ta yi kafin ta ƙara janyo numfashin ta ci gaba da cewa, "Ta yafe min, zan faɗa mata Minal, amma please ki daina irin wannan maganar." Takaitaccen murmushi Minal ta yi kafin ta ci gaba da cewa, "Kai ma ka yafe min." Wannan karan hawayen Ahmad sun kasa sarrafuwa don wani na bin wani haka suke sakowa. "Minal, na yafe miki, insha Allahu za ki samu sauƙi." Ahmad ya faɗa cikin raunin murya, sai kuma ta yi shiru na 'yan mintuna kafin ta ci gaba da cewa, "Ka faɗa wa Junior momin shi na son shi." Ahmad cikin kasalalliyar murya ya ce, "Please stop saying that, wannan maganganun naki suna ɗaga min hankali Minal." Rintsa idonta ta yi saboda wani irin zafi da ta ji zuciyarta na mata, kamar ana tafasa ta da ruwan zafi. Da ƙyar ta samu ta ci gaba da cewa, "Please ya Ahmad, promise me za ka auri Jauhar." "No Minal," Ahmad ya faɗa cikin fashewa da kuka. Dafe zuciyarta ta yi yayin da hawaye ya fara zubo mata, wani irin numfashi ta fara fitarwa da sauri kamar wacce ranta zai fita. Da ƙyar Minal take iya jawo numfashinta wanda yake mata wahalar fita. Mikewa Ahmad yayi da sauri ganin halin da Minal ta shiga, hannunsa ta riƙe da ƙarfi kafin ta samu ta furta, "I love you ya Ahmad." Fadawa jikinta yayi yana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Cikin kuka ya ce, "I love you so much Minal." Wani irin bugawar da ya ji zuciyarta ta yi ne ya sa ya tashi ya fita da gudu tare da kiran likita. Hankali ya tashe likitan ya shigo ya nufi gurin Minal da sauri ya maida mata abin numfashinta wanda yake wani irin gudu da sauri. Da gudu likitan ya fita don kiran wasu likitocin. A daidai lokacin Minal ta cire abin numfashin ta samu da ƙyar cikin karyewa harshe ta faɗi kalmar shahada wanda ya yi daidai da ɗaukewar numfashinta gaba ɗaya. Wannan karan likitoci kusan uku ne suka shigo da sauri. Oxygen ɗin da suka ga Minal ta cire ne ya ɗaga musu hankali. Maida mata suka yi, amma ko alamar fitar numfashi baya nunawa a kwamfutar su. Wani shine ya ƙara ɗaga hankalinsu, suka dukufa wajen ganin numfashin Minal ya dawo, amma hakan bai samu ba. Dukan wani taimako da ya kamata su bawa Minal sun yi, amma babu wata alama da ke nuna akwai rai a jikin Minal. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa Minal ta riga mu gidan gaskiya.
A sanye suka lullaɓe Minal suka fito daga ɗakin. Ahmad wanda ya kifa kansa a bango yana wani irin kuka yayin da Mami da Dadi ke lallashinsa. Ummi da Yaya Aliyu kuwa wani irin tausayin Ahmad ne ya kama su da kuma fargabar halin da Minal ke ciki. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya nufo inda suke. "Ya jikin Minal ɗin?" Dadi ya yi saurin tambayar likitan. Da sauri Ahmad ya ɗago kansa wanda yake jin kamar ba nasa ba saboda wani irin azababban ciwo da yake masa. Jajayen idonsa ya zuba wa likitan yana jiran abin da likitan zai faɗa yayin da ƙirjinsa ke wani irin bugawa da sauri. Ɗan jim likitan ya yi kafin ya ɗaura da cewa, "I'm sorry for what you are going to hear from me. Duk iya ƙoƙarin da muka yi na ganin mun ceto rayuwar 'yarku, hakan bai samu ba. Maganar da nake muku a yanzu, yarinyar ku ta riga mu tafiya gidan gaskiya. Abin da nake nufi shine Allah ya mata rasuwa." Wani irin shaƙa Ahmad ya yi wa likitan kafin ya riƙe kansa da hannu ɗaya. Wani irin jiri da ya je na ɗibarsa ne ya sa ya saki likitan wanda ya fara mai da numfashin wahala. Da ƙyar ya iya jan ƙafarsa ga kuma jirin da ke ɗibarsa ya nufi ɗakin da Minal take. Ƙarasawa ya inda gawar Minal ke kwance ya tsira mata ido. Hannunsa da ke rawa ya saka ya yaye mayafin da aka rufe ta da shi. Ido ya tsira mata na wasu 'yan mintuna kafin hawaye su zubo daga fuskarsa. Rungume gawar yayi ya kankame ta kafin ya saki wani irin azababban kuka. Cikin matsanancin kuka Ahmad ya fara maganar cewa, "No Minal, me yasa zaki yi min haka? Na san ba mutuwa kika yi ba, kina so ki gwada ni ne ki ga irin san da nake miki. Ta ya za a yi ki rasu yanzu bayan a yanzu ne ya kamata mu gina sabuwar rayuwar mu da ɗan mu Junior? Idan kika rasu, a hannun wa zaki bar ni?" Girgiza ta ya ci gaba da yi kafin ya ci gaba da cewa, "Me zai sa ki tafi ki bar ni bayan sai da kika bari na yi nisa a sanki? Me yasa ba za ki bari mu tabbatar wa da junan mu irin tsantsar san da muke wa juna ba? Minal, ke ce rayuwata." Kukan da ke shaƙe shi ne yasa ya dakatar da maganar da yake yi kafin ya ci gaba da cewa, "Minal, please, ko dan Junior da yanzu ya zo duniyar bai san daɗin ki ba. Ta ya za ki tafi ki bar jariri irin wannan? Minal, mutuwa fa bata dace da ke ba a wannan lokacin." Wani irin sarawa da kansa yayi ne yasa yayi saurin dafe kansa kafin ya fara jinsa kamar yana yawo a sararin samaniya. Wani jiri ne da ya kwashe shi ya sa ya ƙwalla razananniyar ƙara kafin ya kira sunan Minal ɗin da ƙarfi. Ƙoƙarin tashi yake yi amma ya yi wata irin mummunar faɗuwa a ƙasa. Mami kuwa wacce ke biye da Ahmad da sauri ta ƙaraso gurinsa tare da girgiza shi. Ahmad ko motsi baya yi balle ta sa ran zai amsa mata. Nan likitoci suka zo suka rufa a kansa suna ba shi taimakon da ya kamata. Ba su wani ɗauki lokaci ba akan Ahmad ya farfaɗo, sai dai tun san da ya farfaɗo bai yi wa kowa magana ba. Duk yadda likitoci suka so su ji ta bakin Ahmad ya faɗi ko akwai inda yake masa ciwo, hakan bai samu ba. In ban da kansa da ya riƙe yana tsiyayar da hawaye, babu abin da yake yi. Haka mami ta dinga tambayarsa akan abin da yake masa ciwo, amma bai ce mata komai ba sai kallonta kawai da yake yi. Nan hankalin mami ya tashi, ta fara tunanin ko ya samu matsala ne wajen jinsa. Kuka mami ta fara yi yayin da rasuwar Minal ke taɓa mata zuciyarta. Ga kuma halin da Ahmad yake ciki, Junior da ke goya a bayan mamin sai mutsu-mutsu yake yi alamar yana son tashi. Kuka mami take yi sosai, wanda duk wanda ya ji kukan da take yi ya san wani babban abu ne ke damunta. Cikin kukan mami ke cewa, "Ahmad, me ya same ka? Wannan wace irin jarabawa ce ke neman samun mu? Ga Minal ta rasu ko kai ta ba a yi ba. Sannan kai kuma gashi har yanzu ka ƙi ka ce komai. Ahmad, ka tausaya min ka ce wani abu kar wani ciwon ya kama ni. Rasa Minal kaɗai da muka yi a yanzu ya isa ya jefa ni cikin wani hali. I know what you are feeling, my son, amma ka yi ƙoƙari ka faɗa min wani abu don Allah, Ahmad." Mami ce ta ƙara she maganar da ƙara kecewa da wani irin kuka. Tausayin mami ne da kuma wani irin karewa da zuciyarsa ta yi ne yasa ya fashe da wani irin kuka. Ƙarasawa mami ta yi da sauri tare da rungume shi suka ci gaba da kukan a tare. "Speak, Ahmad, please say something." Abinda mami ke faɗa kenan cikin kuka. Da ƙyar Ahmad ya samu cikin kuka ya ce, "Mami, I lost Minal." Ƙara hugging ɗinsa mami ta yi ta ce, "Ba kai kaɗai ne ka rasa ta ba, mu ma mun rasa Minal, kuma za ta ci gaba da kasancewa a cikin zuciyar mu har abada. Insha Allahu aljannar Firdaus ce makomarta." Dadi da ya shigo ɗakin ya ga halin da suke ciki sai da ya ji kamar shi ma ya fashe da kukan ko ya samu sauƙin zafin da yake ji a cikin zuciyarsa. Duk yadda ya so hawayen kar ya zubo masa, hakan bai samu ba, domin sai da wasu hawaye masu ɗumi suka zubo masa kafin ya yi sauran gogewa. Ƙarasowa ya janye Ahmad a jikin mami kafin ya rungume Ahmad ɗin yana shafa bayansa, sai da ya ga Ahmad ɗin ya fara dawowa cikin nutsuwarsa sannan ya janye jikinsa ya mai da kallonsa ga mami wacce har yanzu kuka take yi.
Cikin raunin murya Daddy ya fara mata magana cikin lallashi da cewa, "Hajiya, ke fa babba ce, bai kamata ki biye wa Ahmad ku zauna kuna wa Minal kuka ba, bayan kin san cewa ba kyau yi wa mamaci kuka. Wannan kukan da kuke yi ba shine gatan da za ku yi wa Minal ba. A yanzu Minal muna sa mata ran rahama a gurin Ubangijinta. Haƙuri za ku yi gaba ɗaya, dukkaninmu ne muka yi rashin ta. Minal mutum ce da duk wanda ya santa sai rasuwarta ta taɓa shi saboda kyawawan halayenta. Insha Allahu muna sa ran cewa Minal ta dace a wajen Ubangijinta. Yanzu za mu tafi saboda a je a yi wa Minal ɗin sutura a kai ta gidanta na gaskiya." Ahmad na jin haka ya miƙe tare da riƙe kansa, wanda har yanzu yake jin kamar zai cire saboda azabar ciwo, gajiri da ya rinjaye shi. Sunan Minal ya kira da ƙarfi kafin ya yi taga-taga ya faɗa akan gadon da yake kwance. Da sauri Daddy ya fita ya kira wani likitan suka shigo tare. Mami kuwa ya zuwa wannan lokacin wani zazzafan zazzaɓi ne ya kama ta, ga wani irin raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Ruwa likitan ya shafa masa a fuska ganin suman da Ahmad ya yi. Wata irin ajiyar zuciya Ahmad ya sauke kafin ya rintsa idanuwansa saboda yadda ciwon kan ke matsa masa, ga idonsa da yake jin sun masa wani irin nauyi. Abin gwada BP likitan ya ɗauko ya ɗaura wa Ahmad ya gwada shi kafin ya kalli Daddy ya ce, "Alhaji, a gaskiya inda hali yaronka yana buƙatar hutu saboda shock ɗin da yake ciki. Sannan kuma ga BP ɗin shi da ya hau sosai, wanda babu abin da zai taimaka masa wajen saukar BP ɗin nasa da ya wuce samun hutawa na ɗan wani lokaci da kuma maganin da za a rubuta masa." Ahmad wanda kansa ke a sunkuye ya rintsa idonsa ya yi saurin miƙewa jin bayanin da likitan ya yi masa. Cikin sanyin murya Ahmad ya ce, "Daddy, mu tafi gida." Cikin tausayawa Ahmad Daddy ya ce, "Ahmad, baka da lafiya, kana buƙatar hutu fa." "Daddy, wani irin hutu nake buƙata bayan Minal tana nan ba a riga an mata sutura an kai ta gidanta na gaskiya ba? Daddy, ko da a ce zan dinga suma ina farfadowa, ba zan taɓa samun sukuni ba har sai na raka Minal gidanta na gaskiya, na kuma saka ta a cikin kushewarta. Daddy, a yanzu bana buƙatar wata lafiya saboda rayuwata ta zama miserable, wacce ba ta da wani amfani. Daddy, zan fi son kasancewa a haka tunda na rasa Minal, bana buƙatar dukkan wani abu da zai sa rayuwata a farin ciki. Don na riga da na rasa farin ciki na har abada. Daddy, na riga da na rasa komai a rayuwata. Na rasa Minal har abada." Ahmad ya karasa magana cikin fashewa da kuka. Wani irin sanyi jikin Daddy ya yi saboda yadda maganar Ahmad suka taba masa zuciya, ga kuma rasuwar Minal da yake gani kamar ba gaskiya ba. A sanyaye Daddy ya ce, "Mu je gida, Ahmad." Da aka suka fita daga ɗakin yayin da Ahmad ke dafa bango saboda jirin da yake ji ga kuma rashin ƙarfin jikinsa. Ummi kuwa tun san da Ahmad ya bar gurin ta fara ganin gurin na juya mata, kankace wani abu Ummi ta yanke jiki ta faɗa a sume. Yaya Aliyu kuwa wanda ya rasa a wace duniya yake saboda tsabar damuwa da tashin hankalin da yake ciki, rasa me zai wa Ummi yayi. In ban da ƙirjinsa da ke masa wani irin zafi, sai wasu zafafan hawaye da ke zubo masa. Da ƙyar ya samu ya je ya kira likita kafin ya ɗauke ta aka kai ta wani ɗaki. Sai da aka ba wa Ummi taimakon gaggawa aka samu ta farfaɗo. Ummi na farkawa ta tuno abin da likita ya sanar da su na rasuwar Minal. Wani irin kuka mai ban tausayi Ummi take ce da shi. Yaya Aliyu kuwa har yanzu bai samu damar da zai yi kukan da yake fatan ya zo masa a lokacin ba, ko ya samu sauƙin abin da yake ji a zuciyarsa. Ummi cikin kuka ta ɗaga hannu ta ce, "Allah, kai ne Allah mai jarraba bawa a lokacin da ya so. Allah, ka jarabce mu da rashin mahaifin Minal. Allah, kai ka ba mu Minal, ka kuma sa mana matuƙar santa a cikin zuciyarmu. Allah, kai muke roƙo ka ba mu ikon jure rashin ta da muka yi. Allah, kai ka san nufin ka na ɗauke Minal da kai a lokacin da muke son kasancewa da ita har ƙarshen rayuwarmu. Allah, ka sa aljanna ta zamo makomarta, ka raya mata abin da ta bari. Na yafe miki Minal, na yafe miki dukkan abin da kika yi min wanda na sani da wanda ban sani ba." Ummi ta ƙarashe maganar da ƙarawa kukanta sauti. Kalaman Ummi ne ya sa zuciyar Yaya Aliyu ta yi rauni, wanda ya sa zuciyar tasa ta karaya. Hakan ya sa ya fara kuka mai sauti yayin da yake ganin hoton Minal na masa gizo a fuskarsa. Karasawa gurin Ummi ya rungume ta yana kuka yayin da Ummi ta fara sassauta nata kukan. Faɗi take, "Aliyu, haƙuri zami, duk da Minal ba za ta taɓa gushewa a cikin zuciyarmu ba. Sannan kuma ba za mu taɓa samun wacce za ta maye mana gurbinta ba. Jarrabawa ce Allah yake mana saboda gwada imaninmu, Allah ka ba mu ikon cinyewa." Yaya Aliyu shi ma cikin matsanancin kuka ya ce, "Ummi, yanzu shi kenan mun rasa Minal har abada, me yasa za ta tafi ta bar mu bayan ciwon rashin abu bai gama warkewa a cikin zuciyarmu ba?"
Ummi, mun rasa masoyanmu. Ummi, ina ƙaunar sister ɗita, da ita na rayu, ita ce komai nawa. Ummi, ba zan iya jure rashin ta ba. Kuka suka ci gaba da yi mai ban tausayi da kashewa mutum jiki. Sanda Daddy ya shigo ya gansa irin wannan halin, sai da hawaye suka dinga zubowa daga idanuwansa. Da ƙyar ya iya controlling ɗin kansa ya yi wasu Ummi magana akan su tashi su tafi gida. Da farko Daddy ya so a tafi da gawar Minal gidan Ummi, amma sai Ahmad ya dinga roƙonsa akan a kai ta gidansa, hakan ya sa Daddy ya wuce da ita gidan Ahmad. Tun da aka kai Minal gidan Ahmad yake ƙoƙarin ganin ya nuna juriyarsa, amma hakan ya gagara. Bangaren sa ya tafi ya kifa kansa akan kujera ya dinga kuka babu ji babu gani. Da ƙyar Daddy ya shawo kansa ya tsagaita kukan, amma ba dan yana ganin ya kamata ya daina kukan ba. An yi wa Minal dukkan wani abin da Musulunci ya tanadar kafin aka kira Ummi da Yaya Aliyu suka yi mata addu'a. Ko da Ummi ta zo, daurewa ta yi ta dinga jerowa Minal addu'o'i yayin da hawa yake bin fuskarta. Ganin kukan da ke son zuwar mata ne yasa ta tashi ta nufi bedroom ɗin Minal ɗin ta fara kuka. Zibebi kuwa, wacce suka taho da Anta Aisha matar Yaya Aliyu, ita ma kukan ta fara yi ganin yadda Ummi ke kuka. Rungume ta Ummi ta yi tana ci gaba da yin kukanta. Saboda sai a lokacin ne take ganin kamar mafarki take yi, Minal ba rasuwa ta yi ba. Daddy da Mami ma sun yi wa Minal addu'a kafin Daddy ya samu ya tafi ɓangaren Ahmad ya riƙo hannunsa suka dawo falon Minal ɗin. Tunda Ahmad ya ga gawar Minal a kwance a ƙasa, ya tsira mata ido kamar a ranar ya fara ganin ta. Sai da Daddy ya taɓa shi sannan Ahmad ya samu ya fara taka ƙafarsa har ya ƙarasa gurin gawar tata. Buɗe likafanin da aka rufa mata yayi yana kallonta, gani yake yi kamar mafarki yake yi, wanda duk sanda ya farka zai ganta a gabansa. Wata zuciyar tasa na bashi tabbacin da cewa Minal ta rasu tun daga ta a kwance a gabansa. Hirar da suka yi da ita kafin a kai ta asibiti ne ya dinga yi masa yawo, yadda suka dinga bayyana wa junansu irin son da suke yi wa juna. Ritsa idonsa yayi, hawaye masu ɗumi suka dinga gudu a fuskarsa kafin ya maida likafanin ya rufe mata fuska. Addu'o'i Ahmad ya dinga karantowa Minal kafin zuciyarsa ta yi rauni ya faɗa jikin gawar ya rungume ta yana kuka. Siyaya Muhammad da Abdul da suka shigo suka ga halin da Ahmad yake ciki, su kansu hawaye ne ya fara sintiri a idanuwansu. Kafin Abdul shi ma a sanyaye ya ƙaraso gurin Ahmad ɗin. Dafa shi Abdul ya yi kafin ya ɗaura da cewa, "Ahmad, ka yi haƙuri, tabbas ka yi rashi. Wanda ba kai kaɗai rashin ya shafa ba, har da mu, mun yi rashin Minal. Allah ya ji kanta da rahama, ya sa aljanna ta zama makomarta, ya kuma raya mata abin da ta bari." Tsagaita kukansa Ahmad ya yi, wanda har zuwa lokacin yana rungume da gawar. Ya ce, "Ahmad, ka yi haƙuri ka tashi, mutane za su shigo a ɗauki gawar." Sai a lokacin na ya ɗago ya kalli Abdul da jajayen idanuwansa wanda suka canja launi ya ce, "Abdul, yanzu Minal ta tafi kenan ta bar ni, da wa zan ci gaba da rayuwa tun da babu Minal?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.